أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 15 ga watan Rabiul Awwal. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sa'annan muna ɗaya ga watan Nuwamba ya 2020. Da yadda Allah za mu ci gaba cikin tafsirin suratul Fatir. Mun tsaya kan aya ta nawa? Na'am? Za a tashi aya ta 19 ko? Haka ne? Za a tashi akan aya ta 19 insha Allah. Da fata abin da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su yi daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi zai kwatanta mana abubuwa guda biyu masu kishiyartar juna domin zamanto misali na kawo nesa kusa. Allah ce wa ma yastawi al'ama wal basir, makaho da mai gani ba zamantowa daidai. Ko suna zamantowa daidai? Wala zulumat wala nur, haka nan da fai jami'i na duhu kenan ko ba zamantowa daidai da haske. Wala dhil wala harur, haka nan inuwa ba zamantowa daidai da iska mai ɗauke da zafi. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat, rayayyu ba a kwatanta su, ba zamantowa daidai da matattu. Inna Allah yusmi'u man yasha, Allah na jiyar da wanda ya so. An fahimci wannan? Wa ma anta bi mus'i man fil qubur, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka zamanto ba wanda zai iya jiyar da wanda ke cikin kaburbura. In anta illa nadhir, kai ba kasance ba face ainihin mai gargaɗi ne. Kaga sai fara ya cewa ma yastawi al'ama wal basir, ba daidaita makaho da mai gani. Waye makaho? Kafiri. An gane? Waye makaho? Jahili. Duk makafi ne. Dan me? Inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. In suratul Hajj. Ba makanta idanu ita ce matsala ba, makanta zuciya. Kafiri zuciya shi a makance take ba makance take ba? Ku ba da amsa. Ba ma makance, a mace ma take. An fashe na karatu? Man kana fi hadhihi al'ama fa fil akhirati wa adallu sabil. In suratul Isra'i ko? Wanda zaman to makaho ne a nan, to a lahira ma fa makaho ne. To ka gane karatun kenan, makaho mai yawo da sanda a lahira ma makaho ne, ba shi ake nufi ba. Ma'ana kafiri tun da ya makance bai ga gaskiya a nan ba, to zai tashi a lahira a makaho na haƙiƙa. Makantar sannan mujazi ce, An wuce na karatu? Amma a lahira ta haƙiƙa ce zai tashi. Dan wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuhu yawm al-qiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. In ji suratu Taha. Ko ba ka wani ba? Allah ce wanda ya juya baya ga tunatarwa ta, zan ba shi rayuwa ta kunci, sannan sai mu tada shi ranar kiyama yana a makance. Makanta ta hakika ce. Shi yasa ma sai ringa cewa, ah, ya Allah, me yasa ka tada ni a makance? Wa kuntu menene? Ina gani ba a duniya, kuma ga gani a makance. To ga ashe makawa nan wurin ana nufin menene? Ana nufin kafiri ne. To waye albasir mai gani din? Shine mumini. Kuna fata karatun nan? Da mai gani da makaho suna zamantowa daidai? Ba zamantowa daidai. To shi mumini mai gani ne domin yana ganin gaskiya, yana bin gaskiya. In kana son ka gane irin ganin da mumini yake yi, ka gane cewa ganin extraordinary ce, ta musamman ce, sai ka koma suratul an'ami, sai ce ma aw man kana mayyitan fa hayyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas kaman mathaluhu fi dhulumatin laysa bi kharijin minha. Shin wanda ya da a mace yake muka rayar da shi, ma'ana mutuwa ta zuci, muka rayar da zuciyar da imani, waja'alna lahu nuran yamshi bi fi nas, muka sanya mai haske yana tafiya cikin mutane da haske. Waye wannan? Mumini kenan. An fice na karatu? Yana tafiya da hasken Alqur'ani, yana tafiya da hasken imani, yana tafiya da hasken sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kan shi albasir, domin yana ganin komai a daidai, yana ganin gaskiya a gaskiya, yana ganin ƙarya a ƙarya. An fahimci na karatu? Suratul Hudu tana cewa mathalul fariqaini kal a'ma wal asam wal basir wal sami hal menene yastawiyani mathala afala tadhakkarun. Suratul Hudu jawo daidai ina suratul Hudu kan rubu'i. To wanda rubu'in ciki? Eh, shi ne cikin na yadda kan rubu'i ne. Ai amma rubu'i na da a cikin Hudu ne ai. Wani rubu'in a ciki? Na farko. Oke, daga ina sai shi? Daga wa ma min dabatin. Na'am? Ba wa min dabatin da kai zai ba? Ba daga nan sai ya yi masallu farke ba? Ko kai Qur'ani ka ba kai ke ba? Qur'ani ka ba kai ke ba? Oke, ne naku. Na hare da daban. Allah ya ce kwatankwacin jama'an guda biyu, jama'an muminai da kafirai, kamar mutum ne makaho kuma kurma. In ji suratul Hudu, gashi makaho gashi kurma, abin ya mai yawa. Shi kuma ɗin basir wa sami', yana gani kuma yana ji. Hal yastawiyani masala, misalin guda biyun nan za su zo daidai kuwa? Ba yadda za su zo daidai. Afala tadhakkarun, shi ba ku tunani ne? A shi da mumini shine menene? Shine mai gani. Kafiri shine menene? Shine makaho. An fahimci na karatu? Sai ce wala zulumat wala nur. Hakanan dufai, jami'i na duhu kenan ko? A turanci me ake cewa duhu ne? Dark ko darkness? Darkness ko? Yana da plural? Na'am. Ana ta darknesses. A ka buga, ka buga. An fahimci na karatu? Singular ke gare shi, ba da plural. To amma a larabci yana da singular, yana da plural. A wasu ma yana da singular, yana da plural. Duhu, dufai. Allah ce shin za a haɗa misalin dufai wala nur da kuma haske? Haske na da jami'i da Hausa? Na'am. Ba da jami'i da Hausa ko? Ko yana da shi? To ba da jami'i. Aka ma, amma a larabci akwai jami'i yayi. Akwai anwar. Jam'u ce ta nur. Amma a nan wurin sai ya zo da dufai. Plural kenan ko?
Amma ɗayan kuma sai zo da haske singular. To ya kai yadda aka shine zulumat, ma'ana kafirci duhu ne, shirka, bid'a, son zuciya, riya. Kaga zulma suna da yawa. Amma tafarkin Allah wanda yake haske guda nawa ne? Guda ɗaya ne. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u an sabil. Kaga ne karatun ko? Ita gaskiya hanya ɗaya ce. Gaskiya ba kamar kasuwan hunto cewa kasuwan hunto kaga dama ka shiga ta wajen durmiyo, na'am, ko ta cikin tasha ko ta bakin salma. Amma aljanna ta hanya ɗaya ake shiga, ma'ana kan ka kai aljanna kenan. Aljanna na da ƙofofi guda takwas, amma hanyar da za ta kai ka aljannan guda ɗaya ce. Wace ce hanyar? Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa balagh. Bin manna Allah kaɗai ne. Duk wanda ka bi wa manna Allah wata lahira bacewa za ka yi. An gane? Shi yasa ce wala zulumat wala nur, ba daidai da dufai da kuma haske na musulunci. So zulumat kafirci, bid'a, shirka, son zuciya, zulumat kenan. Wala nur haske kuma shine musulunci. Sai ce wala zillu wala harur, ba a daidaita inuwa da kuma iska mai tafi da zafi. Harur, malaman tafsiri suka ce iska ce wadda ke tasowa cikin dare da zafi. Samum iska ce wadda ke tasowa da rana da zafi. Ka sana wasu larabci kai da iskar dare da rana mai sunan su? Da zafi da dare da zafi da rana mai sunan su? To a larabci daban-daban ne. Idan iska ta taho da rana da zafi sunanta samum. Idan da dare ce ta kado da zafi sunanta haru. Shine Allah ce wala zillu wala harur. Ba a daidaita inuwa da kuma iskar da za ta taso cikin dare da zafi. Me yasa kawo magana iskar dare bai kawo ta rana ba? Domin idan da rana iska ta taso da zafi, a kana ya samun bishiya ko ka je ka me ka fake. To idan iska ta taso da zafi cikin dare, ina za ka je? Na'am. So zafin dare ya fi na yini mai kenan wahala da bala'i. An gane karatun? Domin zafin dare ne ba inda za ka je, ko za ka buɗe kowa da ka ce za ka bakin masallaci ka je ka sha iska, ka kai kwana su yi gaba da kai akwai ka daji. Na'am, ba za ka samu inda za ka sha inuwa ba, kuma har ila yau ba za ka samu yin bacci ba. To shine Allah ce ba kwatanta inuwa da kuma menene da wannan zafi din. To kwatancen me a nan wannan yana ma kwatancen aljanna ne da kuma wutar jahannama. Aljanna ita ce zillu, inuwa ce cikinta, jin daɗi ne. Ita ko wutar jahannama ai zahi ce ta ƙarshe ma. Allah ka rubuta kariyarsa. Sai ce wa ma yastawil ahya'u wal amwat, kuma ba a daidaita rayayyu da matattu. Ha, ku duba tarkibin nan, ku kuma baya kaɗan. Da ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, bai ce wa ma yastawi zulumati wal nur ba, ko bai ce wa ma yastawi zillu wal harur ba, duk bai faɗi ba. Sai da ya zo nan sai ƙara maimaita wa ma yastawi. Na'am, kuna gane karatun nan ko? Me yasa sai da ya zo nan sai wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat? Domin yana sai ya buga ma misali ne wanda duk ya fi na baya girma. Yadda ƙwaƙwalwarka ko ta jaki ce za ta yi gane karatun. An gane karatun? Ya ce wa ma yastawi al-ahya'u, rayayyu suna zuwa daidai walal amwat da matattu. Waye bai san matacce cewa bai cin kasuwa ba? Na'am, matacce na cin kasuwa? Ana sa mai ranar ɗaura aure yana tarewa sabon gida? Eh, zama matacce bai tarewa, yana neman kuɗi, yana yajin aiki don ƙara mai albashi. Kaga to da ke ita wannan misalin ta fi ta baya a isa ga buga misali, sai ƙara maimaito wa ma yastawi. Ba a daidaita matattu da kuma ne rayayyu. Su ayi matattu kafirai, su ayi rayayyu mu'minai. Inna Allaha yusmi'u man yasha, Allah yakan ji yadda wanda ya so ne. Ya faɗi wannan ne da aka ga yanzu misalin ta fito ƙarara ko?
Kila sake mamaki, to shi kafiri me yasa kasa bin Allah? Ga misali karatu da aka ji, inna Allah yusmi'u man yasha. Allah na ji yadda wanda ya so ne, shine zai ji ya fahimta ya imani. Wanda Allah bai so ba, an fashe na karatu ko me zaka ce me bai zai gane ba. Dan shirya ba hannunka take ba, a hannun Allah take. An fashe na karatu sai ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ka iya ji yadda wanda cikin kaburbura ba. Me yasa ce manzon Allah kana ya damu kafirai ba su musulunta ba? Sai Allah ce to kana wanda ke kabari zaka yi magana ne yanzu ka ji yadda shi? Na'am, ko ya baka amsa? Taka ba su waɗanda masu maka suke ba, matattu ne fa, suna da tafiya ne kawai, amma matattu ne, condemn ne. Inna sharra dawab inda Allah summul bukum alladhina walau alima Allah fihim khairan walau asma'ahum. In ji lamfali ko? In ji suratul Anfal. Ce mafi sharri a cikin halittar Allah su ne wanda suka kurmance suka makance, ba su da hankali, kafirai kenan. Da Allah ya sa akwai alkhairi tare da su da ajiyar da su, bai nufi su da alkhairi ba ne ba. To kai da Allah ya sa ka ji, ka fahimta, ka bi, ka gode wa Allah. Ba iyawarka ba ne ba, ba dabara ka bace ba, dacewa ce daga Allah subhanahu wataala. Ina ma na fahimci wannan karatu, ka gode wa Allah subhanahu wataala dan shi da kai, shi ya fahimtar da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridu Allah bi khairan menene yufaqihu fi din. Wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai fahimtar da shi addini. Da ka samu fahimta addini, ka samu alkhairi duniya da lahira insha Allah. Duk abin da ka samu a duniyar nan, in baka fahimci addini ba, in baka fahimci addini ba, ka samu matsala duniya da lahira. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce in anta illa nadhir. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai baka zamanto ba face mai gargaɗi. An gane? Face mai gargaɗi ne, ba mai ainihin sa mutane su bi Allah dole ba. Innama alaikal balagh wa alaina hisab. Isawa ita ce taka, mu ne masu hukuncin. Innama anta munzir wa likulli qaumin had. Kai mai gargaɗi ne, don kowace al'umma muna turo mata wanda zai mata gargaɗi ya nuna mata hanya. An fahimci wannan karatu? Sai ce me?
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqq, mu muka aiko ka da gaskiya, bashiran kana mai bishara, wa nadhira kana mai gargaɗi ya Rasulullah salawatu rabbi wa salamu alaihi. Wa in min ummatin, babu wata al'umma illa khala fiha an-nadhir, face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Wannan ayar Allah na tabbatar manzo Allah cewa manzo Allah ne. Manzo Allah bai shakka kan cewa shi manzo Allah ne, amma ana faɗi ne dan a ƙara bashi menene tasbiti. Wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul menene fa muna baka labarin manzanni ne don mu ƙara tabbatar da zuciyarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ko duk duniya ta yadda ko kada Allah ya sa ta yadda, to ni Allah ya ce inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka ya Rasulullah, kuma na isan aiko ka. Dan Allah yastafi min almala'ikati rusulan wa min nas. Allah na zaɓen wanda ya ga dama a matsayin manzo a cikin mala'iku da kuma wanda ya ga dama a cikin mutane. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah mahalicinka yana halitta abin da ya so kuma ya zaɓi wanda ya so. To kai na zaɓa ya Rasulullah. Zaben ya yi ko bai ba? A kace ma bai ba mana.
Ko da Allah ke zaɓa wanda ya so, ai wanda ya cancanta yake zaɓa. Manzo Allah faɗi a cikin hadisi sahih, ya ce sai da Allah ya duba zukatan duk wanda ke bayan ƙasa baki ɗaya, ya ga waye zuciyarsa tafi alkhairi, ya gani ne, sai zaɓe ni. An fahimci karatu? So ko waye na Faransa? Waye? Ku ne ma kuka riƙe sunan shi. To ko ya yarda da manzon Allah, ko ya goyi bayan masu zaki manzon Allah, shi ta barewa. An gane? Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya ba da shaida cewa kai manzansa ne saboda abin da ya so kuma na Qur'ani. Makaran ko ce ko? To makaran na da makamancin Qur'ani ne? Na'am. Ko da aka French Revolution, ai French Revolution ai 18 something aka French Revolution, lokacin da suka tashi suka bore wa malaman addini wanda suke ci da addini. To ko da aka wani revolution, ai ba a zo da wani tsari wanda kamar da irin na Alqur'ani ba, ko an zo da shi? To kuma har gobe Faransa ta zo na lafiya ne? Eh, ba ta zo na lafiya ba. Amma ba kafa kuma ta fa sabon mun na Allah da tabi'ai fa sai da suka kai musulunci har Paris, Paris na Faransa, sai da musulunci ya kai wurin, kamar da suka kai musulunci har Spain, Andalus. Imam Qurtubi ai baturen Spain ne yayi. Imam Qurtubi bature ne, ba balarabe ba ne ba, na Spain. Shi sa har yau yawancin gine-ginen Spain za ka kaman menene, kaman sallatai masallatai ne haka nan. A me ya faru? Me doki ya koma menene? Kuturi. Imam Qurtubi ya ba da labari a cikin tafsirin sa wurare da dama. Kai da jin yadda yake bayanin, kasan yana bayanin ne yana zubar da hawaye. Abin da ya faru, musulunci ya ci duk waɗannan ƙasashen, kuma an kama dololin musulunci. Sai musulmi suka zo suka lalace, sai suka koma hubbul watani min al-iman. Su kuma turawa suka gane wannan, kiristoci, sai suka dinga hada runduna, su ne Crusaders. Akwai Crusaders ko a cikin tarihin Turai. To sai suka dinga kai wa ƙasashen musulmi hari. To idan misali za ka kawo hari a jihar Zamfara, mu yan Katsina sun ce ai ba jihar mu ba ne ba, ba ruwan mu, ai hubbul watani min al-iman, ai ka so kasarka. To in suka gama da Zamfara sai su yi nan. Ka ga karatun? Mu ne in suna kawo mana hari, musulmin zara su ce a ai ba jihar mu ba, hubbul watani min al-iman. Sai sun gama da mu. Haka aka duk aka mai da ƙasashen na kafirai, amma asalin ƙasashen musulunci ne. An fashe na karatu? Kaga ashe sharrin su wa suka jawo kansu? Musulman ne. Dama inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ka rabu da karinsa. Sai Allah ce inna arsalnaka bil haqqi, mu aiko ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Menene? Illa Allah ce da gaskiya muka saukar da alqur'anin, kuma domin gaskiya ne ya sauka. Yasa manzo Allah ya ce alaikum bis sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Ina muku umarni ku riƙe gaskiya da faɗin gaskiya da aiki da gaskiya, domin riƙe gaskiya na kai ga mutum ga tsoron Allah, tsoron Allah kuma na kai mutum zuwa ga aljanna. Bisa ce inna arsalnaka bil haqqi, mu aiko ka ne da gaskiya ya Rasulullah, bashiran, kana mai bishara ga duk wanda ya bi ka akwai aljanna. Wannan ko shakka babu. Man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, ajiban Allah. Hadisi ya sahih Muslim. Duk wanda ya bi ni ko shakka kada yayi zai shiga aljanna. Duk wanda ya saba mani bai san aljanna. Ta ce bashiran, kana mai bishara ga aljanna ga duk wanda ya bi ka. Wa nadhira, kana mai gargaɗi da jan kunne ga duk wanda ya bijire ma akwai wuta. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha, wuta na nan tana ta ci, yanzu tana ta ci, tana ta ruruwa. Allah kare mu da kare sa. Shine inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Sai ce wa in min ummatin, ko babu wata al'umma fa illa me khalafiyan nadhir, face mun tura mata manzo mai gargaɗi ya je gare ta. So ba kanka farau ba, Ba kai ne farkon manzanni ba, balle a ce ka zo da sabon abu. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u Ustaz al-Akafi ko kace ba ni ne farkon manzanni ba, ba wani sabon karatu na zo da shi ba da ba taɓa zo da irin shi ba. Shine wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. To bari tambaye ku, ku duba aya da kyau. Yace inna sannaka bil haqq menene? Bashiran wa nadhira. Bashiran, amma sai ce wa in min ummati illa khalla fiha nadhir. To ina Bashir kuma? Kun gane tambaya kuwa? Na'am. A'a, a ina ka ce? A can ka ce, a nan maganar nan muke yi. Inna arsalnaka menene? Bil haqqi bashiran wa nadhira. Sai ce kuma wa in min ummati illa khala fiha nadhir. Me yasa bai ce illa khala fiha nadhirun wa bashirun ba? Aha. Taharraku ya ibadallahi. Kuma da. Na'am. Duk mai inzari? Eh. Saura ƙiris jiban yara. Eh, kai ka ƙoƙari. Dalili shine asalin dalilin turo manzanni inzar din ne. An gane? Bishara din riba kafa ce. Kuma ci na karatu? Ai asali in aka lalace ne sai a turo manzo ya zo menene? Ya yi jan kunne, ya gargaɗi. So gargaɗin ya fi menene bisharan yawa. Shi sa tun da ya ce inna sannaka bashiran wa nadhira, to sai kawo wani fi muhimmanci ne wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ka fahimci karatun? In ba gane ba, yi sauri ka je suratul Nahl. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut faminhum wa minhum. Yace lalle mun aiko a cikin kowace al'umma da manzo. Me ake manzon? Ku kaɗaita Allah da ibada, ku nisanci me? Ku nisanci me? Gumaka. Wannan ba inzar ba cewa? Inzar ce. Ta mana mace wannan. Ka ba magana za ka shiga aljanna ciki, a ka dai bauta wa Allah ka nisanci me? Gumaka. Da kai wannan to ai alkhairi zai biyo baya. Ba sai an ce alkhairi na ta yi ba. Misali yanzu suka ce wa ɗanka, wane ka shaidinka daga sata, kada in ganka ka taɓa ɗauka kaya wani. Sai ka ce mai in bai sata ba zai zauna lafiya? Na'am. A da zarar bai sata ba zai me? Zai zauna lafiya. Kuma can karatu? So in za din shine babban dalilin turo manzannin. Shi za ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummati illa khala fiha nadhir. Ba kuma sai ce wa Bashir ba. Tambaya ta farko kenan ko? Tambaya ta biyu. Yace ba wata al'umma face an tura mata manzo. Haka ne? Tsakanin Annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin tafiyar Annabi Isa sama da hawan manzon Allah shekara 570. An gane? Tsakanin tafiyar Annabi Isa sama da manzancin manzon Allah shekara 610. To nan wane nazar ne yake tsakanin? Kun gane tambaya ta? Shekara 610. To kuma ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. To wane ne nazir ne nan tsakanin? Ban ji ba? Babu shi? Ha? To Qur'ani ya gari yake nan? To. Ban ji ba? Annabi Isa bayan ya tafi? A'a. Yawwa. Saƙon Annabi Isa na Muhammad Allah ya bayyana. Nazar ɗin nan gobe nan. Ha? Yanzu manzo Allah ba ya mutu ba? Ha? Ko da ke an ce ba shi ya mutu ko? Ya faku. Ko? An ce ba ta ya mutu ko? Suna ce ya faku. To ya faku ya kuma garin ku? In bai mutu ba kabarin wa kake gani a masallacin a Madina? Ka ji maganar banza, ba cinya ba kawai baya. Baya ba shi, ai sai da ce ya faku. To ya mutu.
Don Qur'ani ya ce innaka mayyitun wa ma Muhammad illa rasulun afa in mata aw qutila qalabta ala aqabikum. Tsakanin Annabi Isa da manzon Allah, manzancin Annabi Isa na nan, saƙon na nan. An fashe na karatu so ga ai nazar bai gushe ba lokacin, illa kawai an riga samu canje-canje, sun jinkita menene shari'a ce, amma manzancin na nan. Yanzu da manzon Allah ya mutu, manzancin na nan ko bai nan? Yana nan. Man bagalagahu alquran faka'annama ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kallamahu. Haka Anas dan Malik ya faɗi. Duk wanda Qur'ani ya ishe shi a duniya, Qur'ani ya same ka, to kada ka samu damuwa, kaman ka ga manzon Allah ka magana da shi ne. Dan ba za ka je lahira ba a ce Muhammad ya zo, ce ina ai mun sai labari a kai kake ga Qur'ani. Su Malam Isa na rangadawa laila wani haran har na gama Facebook suke rangadawa. Waye na ga yana rangada cikin gurin kai ko a WhatsApp ne ko a Facebook? A WhatsApp gani sun shiga zamani suna rangada Qur'ani a WhatsApp. Kaga shi arne sai abu ne ya amfane shi kuma sai zai amfani musulunci. Ko ba arne ya WhatsApp ba? Ko ba shi ba? To yanzu ma na rangada Qur'ani a WhatsApp. Kaga sai makaron ya mutu. Makaron ko? Kuka ce ko? Kaga sai ya mutu kuma. Sauran manzancin manzon Allah continuous ce. Shi kuma manzancin sa ma ta bambanta da sauran manzannin. Domin duk sauran manzannin wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi ne li yubayyana lahum. Akan aika mutum ne idan ba sakwace ne to sai a aike shi zuwa ga Sakkwatawa kawai. Ba ruwan Katsinawa, ba ruwan Zamfarawa, ba ruwan Kanawa, manzon Sakkwatawa ne. An gane? Idan ba Zazzagi ne, masu matana ne ko? Da aka suka ce ai ba ce mata ta ce, ai mata na ne. To idan annabin ba Zazzagi ne, to ga zagi zagi ne kadai, ba ruwan mutanen Katsina. Amma shi manzon Allah fa, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Balarabe baƙureshe bai isa ya ma alfahari da musulunci ba dan kana baka wata. Annasu sawasiya kasnan mishtin, da kai da shi ne manzon Allah daidai kuke, illa bi taqwallah, sai dai idan in ma ka bi tsoron Allah sai ka bi shi. Ai mu ne Larabawa, ai mu ne jinin manzon Allah. Yo Abu Lahab ma ci wuta? Ko ba kashin jini kenan ba? Kanin uban manzon Allah ne, amma ya ci wuta. A shi manzon shi nashi saƙon musamman ne, risala ce amma ta game kowa da kowa. Kuma alƙiyama in ka hai balarabe bin Allah, to kai ka fi kowa kusa da manzon Allah nan. Balarabe sai zo sai a tura shi ba ci kai maza can baya. Ce wannan ba ci dan Najeriya ne. Eh, ce yi. Allah sa mu dace. Ba, yanzu za su ga dan Najeriya, an ya ga kawai ka canza tafiya. Ce eh, amu ne. Wanda a duniya ba bai samu ba, barazana yake. Balle ma je a je lahira. Allah ka sa mu dace. Sai Allah ya ce summa akhadha menene wa in yukadhibuka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da suna karyata ka ya daina damun ka. An gane? Faqad menene ladina min qablihim, wanda suka gabace su ma sun karyata. Sun karyata dan menene? Ja'atum rusulun bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, wa biz zubur, sun zo musu da littafai, wa bil kitabil munir, sun zo musu da littafi mai haske. Yace wa in yukadzibuka ya Rasulullah, suna karyata ka, ka san ba daɗi mutum ya magana ce ƙarya ne, ko da ƙarya kai. A gane? Yanzu misali kana ba matarka labari, sai ce kai kai ba lai Isa. Saboda Allah ya ka ji ba lai Isa. Mutumin sa ka tashi sai zaman Allah ce ba ka da musulmi. An gane? Ko da ka san ƙarya faɗi, in ba abin da yau ne shafi addini ba, in bai shafi addini ba, ko da ƙarya yayi sai ka ce kai Hanya a dai bincika ne, amma yin shafi addini sai ka ce ƙarya ne. Eh, shi addini ba a ballu ba ciki ta ƙarya ne, manzo Allah bai kula ka ba, a ƙarya ne, babu sha musulunci. Don menene? Kowa ya san mu ne abin don ya shafi addini ne. To manzo Allah gashi shine sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, wanda ƙarya guda ɗaya bai taɓa yi ba, guda ɗaya. Ba Annabi Ibrahim an ji alƙiyama ya ce na tsoron tsaya gaban Allah ba da ya yi ƙarya guda uku, ko ba ya a Sahih Bukhari ba? An magana da Sahih Bukhari dan ƙarya uku ne duka rayuwar shi, uku duk rayuwar shi. Kai guda nawa kai wannan satin? To shi uku ya duk rayuwar shi, amma ke jin tsoron tsaya gaban Allah. To shi manzon Allah shi ko ɗaya bai taɓa yi ba. Wa kana yamzahu wa kana la yaqulu illa haqqan. Yana ba'a sallallahu alaihi wasallam, ya baka dariya har shi ma ya dariya, ka dinga yin haƙoransa na taboye, amma bai faɗin komai sai gaskiya. Amma na karatu shi a tsarinsa babu April Fool. Ai kuna da April Fool ko? Ya suna da shi kuma ba ku yi ne? A ƙa'idar Bature ranar 1 ga watan April to ƙarya ranar halal ne a ƙa'idar Bature. Sai ka zo ka mutum ƙarya da zai tada hankali ko ya ce April Fool, eh, wai ƙarya ce ta musamman ta yau. Allah ya sauwaƙe. To shi manzo Allah la yadhiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma duk da haka in ya faɗi sai ce in baka na manewa. Su ma suna jin nan shi ƙarya yake. Na fashe na karatu ya ce sa Qur'ani ke ba shi haƙuri. Wa in kana kabura alaikum menene iradahum menene? Ba nan ba, ba nan ba. Kana alamu innahu la yahzunka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi jahdun. Allah ce kafaran da kake gani tare ka ya Rasulullah, a zuciyarsu sun kai ba maka da ci ba ne ba, a zuciya sun sani kin Allah ne kawai. To shine Allah ya ce wa in yukazzibuka, in suna karyata ka, kada bata ma rai, kada ka damu. Fa kar kadzaba alladhina menene min qablihim, wanda suka gabace su ma sun karyata manzanni. An karyata annabi Nuhu, na'am, wanda ma ya shekara 950 yana wa'azi, sun ce ƙarya ne. Annabi Hudu sun karyata shi. Annabi Salih fasihin manzo, khatibul anbiya, wa kenan? Annabi Shu'aibu, duk da iya magana shi sun karyata shi. Kasan shine zaka jira cewa wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuh aw qauma hud aw qauma salih wa ma qaumu lut minkum biba'id. Amma duk da iya magana nan ta sun karyata shi. Kai sun ta hajjima da ta jero na karyata sai ce kai wa ko ziban Musa, kai da wannan zancen har Musa man karyata shi wa ka dai ga kamar Musa dai a karyata shi. Ya Rasulullah kar ka damu, fa kar ka zaba allazina min qablihim. To wai me yasa suke karanta manzanni? Manzanni ba su yi bayani ba ne ba cewa ja'atuhum rusulun bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu gamsassu da mu'jiza wadda ke nuna cewa daga Allah suke. Amma duk da haka aka karyata su. Kai ba ma mu'jiza kaɗai ba, wa bizubur, sun zo da littafai. An ga abin karatu, Annabi Musa ya zo da Taura, Annabi Isa ya zo da Injila, Annabi Dawud ya zo da Zabura, Annabi Ibrahim ya zo da na su Ibrahim wa Musa ya zo da su littafai da Allah saukar da su wanda daga Allah suke, amma sun karyata. Wa bil kitabil munir, kuma sun zo da littafi mai haske. Kaga wannan ayar kallata da kyau, sai kallanta ka gani, tana cikin ayoyin da malaman mu ke kama masu wa tafsiri menene haye. In dai baka je gaban malamin tafsiri ba, in ka zo nan wani sai ka yi bandan bandan ka wuce, ba zai fasaru ba. Eh, to da sun ji zai to kaga wannan ba namu wani ba, eh, dan tasha ne wannan. Mota ta wuce ya bi ta guje ya kama yawo. Kuma duk sana'a haka ne, ba bisa tafsiri kaɗai ba. A yanzu ranar babbar sallah masu fidan menene Raguna. Wani ka bashi rago ɗaya, kai gama fidar, wani ya gama guda uku. Ba kai da gani wannan ɗan haye ne, wancan ɗan koyo ne, ya koya ya iya. Me yasa wurin me zai fasaruwa in ɗan haye kake ko sai ba wai ne babanka, wallahi ba za ka yi fasara da nan wurin ba, a wuce lahiya lau. Eh, sai dai kai barazana ka wuce. Mu ɗaliban tafsiri da mun ji kaya barazana mun san to ba ajin mu kake ba. Dan menene ya ce manzanni sun zo da zubur? Me zubur? Na'am. Sai kuma ya ce wabil kitabil munir, da littafi mai haske. To me bambancin su da yanzu? Na'am, ku yi man bayani. Zubur, wabil kitabil munir, zubur littafai ajamu ce ta zabur. Wala karkatarna fi zabur min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya. Menene ƙarshen sa? An biya yi ko? Kaga zabur ai ba zabura bace ba, an biya yi ko zabura ce? Kuma da kunni na taɓa jin wani na fasara a rediyo, wala karkatarna fi zabur, mun rubuta cikin zabura Annabi Dawuda. Kai, Najeriya kenan, Najeriya. Haba malam, a kowa malam ne a Najeriya. Mutum bai san cewa alƙiyama duk fassarar da ya sai Allah ya tsayar da shi ya maimaitawa. Duk fassarar da kai wallahi Allah zai da kai, dan zancen Allah ne. Zace to ni na ce ma zabura ce ta Annabi Dawuda. Sai ce ya kuma Allah ya sauke. Ya ce manzanni sun zo da zubur, littafai, sai ce bil kitabil munir. Kai ka ce zubur daban, kitabul munir kuma daban. To wanne ne kitabul munir din? A ba daban ba ne ba, tafsili ne. Sun zo da littattafai kuma kowane littafi kitabul munir ne. Kaga da karatun yanzu, kowane littafi ba balulluɓa ciki, ba abin da zai sa ka kasa gane gaskiya ciki. A bal ma yana haskakawa yadda za ka iya gane gaskiya cikinsa. An fahimci wannan karatu? Allah ya sa mu dace. Sai Allah ce thumma akhastu alladhina kafaru. Bayan nan sai na kama kafarai, na damke su. To manzanni sun zo da mu'jiza, sun zo da littafi, littafin ma mai haske, sun ki imani, to san yare su. A thumma akhastu alladhina kafaru, sai da damki kafarai. Ya ke damka su ne? Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allahu akbar. Yace haka Allah ke damkar mutanen garuruwa in suke zalunci kawunan su, suka ki imani. Yace za ka ji in ma baka gani ba, inna akhadahu, damkar Allah, alimun, mai radadi ce, shadidun, matsananciya ce. Allah kare mu da karinsa. Allah ce fa kaifa kana nakir, ya kaga kiyawa ta ga abin da suka yi na kafirci, sun ji da daɗi. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Mu muka halakar da na farko, na baya ma mu muka bi da su. Kullama jaa ummatan rasuluha kadzabu fa atba'na ba'dahum ba'da waj'alnahum ahadith. Saka ya kaji ko? Ce duk lokacin da manzon mu ya zo sai su karyata, sai mu murƙushe su. Da mun tada wani manzo sai su karyata, sai mu bi ta kansu. Haka muka dinga yi, muka mai da su labarai. To ko kafaran lokacin na Allah yanzu sun koma ne? An taba ce Abu Jahal wani ya ce radiyallahu anhu, sai dai ka je Rasul bin kasana cewa alaihi la'anatullahi mutatabi'a. Eh, da su Shaykh Islam Ibn Taymiyyah da sun zo magana Abu Jahal za ce alaihi la'anatullahi mutatabi'a, tsino Allah mai bibiya ta dinga bin shi har tashar kiyama. Waye daraja cikin su bayan ya faɗa da manzon Allah? Babu. Sun koma ahadith, amma manzon Allah da sabon sa ba sun koma me? Madaukaka masu daraja. Har yau kafirai ba suka zafa suka yi bincike, aka gano, aka gano, har yau an kasa gano a duniya mutumin da ya fi ƙwarjini irin manzon Allah. Da baki suka faɗi cewa aka azara mutum 100 wanda bi kowa kwarjini a duniya, wanda aka taɓa yi tun da aka yi duniya, wanda bi kowa kwarjini. Amma da kansu fa An gane? Suka ce lamba 1 Muhammadu. To ka san kwa ka'ida, shaidar da makiyi ya ba da ta gaskiya ita ce gaskiyar. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Allah ce to fa kaifa kana nakir, ya kaga inkari na gare su. To mun cimma lokaci da rage lokacin sallah. An gane? Eh, yanzu shine daidai lokacin tsayawa. Ko haka na mai liman? Haka ne ko? Yawwa. To za mu za ka da insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu za mu tashi kan wata aya ce mai ban mamakin gaske. An gane? Wata aya ce wadda za ta baka mamakin gaske. Ka ƙara gane cewa Allah shine Allah. Dama ya kasan shine Allah, amma za ka ƙara sakankan cewa Allah ya samu dace.